Cikin shirin namu na yau za ku ji cewa an shiga kwanaki 9 babu wutar lantarki a arewacin Najeriya. Ya zuwa yanzu wasu magidanta ke bayyana matsanancin harin da sauro ke kawo musu babu ƙaƙƙautawa.
A ga rashin wuta ai ya taɓa mana rayuwa ga baki ɗaya.
Rayuwa kamar wacce?
Rayuwa ta 'yan matanci. Za ki gani saboda rashin wuta kana zaune a cikin gida sauro ya ƙara ƙaruwa. Zance idan za ka yi a ƙofar gida ko a cikin gida babu wuta, sauro sai ya ringa cizon ka.
Hausawa kan ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Dubun wani ɗan ƙasar waje ce ta cika sa'ilin da jami'an tsaro suka yi ram da shi yana satar fitilun kan titi a Abuja. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an tafi. Kotun ɗaukaka ƙara ta jihar Sokoto ta yanke wani mutum mai suna Sani Ibrahim hukuncin ɗaurin rai da rai saboda yin lalata da almajirai biyu, wanda a sanadiyar haka ne suka ce gagarinku. Allahu Akbar! Za ku ji yadda wani manajan gidan mai a nan Kano ya sha tafi a hannun wani fusataccen mutum wanda ya zo siyan mai. A cewar mutumin, ai manaja yana karkatar da mai zuwa ga masu hannu da shuni. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ƙwaryar ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari kuma mu fara shirin namu daga babban birnin tarayya Abuja. An kama wani babban ɗan kwangila ɗan ƙasar waje kan sace fitilun kan titi a Abuja. Dubin ɗan kwangilar ta cika ne bayan da ake tunani ɗan jari bola ne, daga bisani kuma aka gano ba hakan take ba. Coordinator hukumar kula da birnin ta Abuja, Anka ne ya sanar da hakan yayin rangadin aikin gyaran fitilu akan tituna da ministan birni ya ɗora masa, Nyesom Wike, ya kuma ba da umarni a damƙe shi. Duk da cewar Felix bai bayyana sunan ɗan ƙasar wajen ba ko kamfanin da yake aiki, amma ya ce kamfanin sun aike musu da saƙo kan cewar ga aika-aikar da ya aikata. Ya kuma bayyana cewa ɗan ƙasar wajen da ake tsare da shi a halin yanzu ya sace fitilun tituna ne da nufin bashi kwangilar aiki. Mai shari'a ya bayyana cewa a rangadin aikin da suka gudanar sun gano an sace rukuni 18 daga cikin rukuni 21 na fitilun kan titin, amma a halin yanzu ana kan gyaran su. Mu kuma koma kotun jihar Kano. A yau ne babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin alƙali Malam Halhalatul Kuza'i Zakariya ta ci gaba da sauraron shari'ar matashin nan Shafi'u Abubakar da ake zarginsa da laifin ƙone masallata a garin Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano. A wancan zama da ya gabata, lauyan gwamnatin Barista Salisu Muhammad Tahir ya roƙi kotu da ta rubuta takardar gayyata zuwa ga dangin garin domin kawo ragowar mutane biyu da suka rage a yanzu haka. Ita kuwa lauyar masu kariya Barista Hasiya Muhammad Imam bata yi suka akan lauyan gwamnatin da ya yi ba. Wakilin Ibrahim Aminu Rimin Keɓe ya rawaito cewa tuhumar da ake yi wa Shafi'u Abubakar da yunƙurin kisan kai ta hanyar zuba man fetur da tayar da hankalin al'ummar garin Gadan da ke ƙaramar hukumar ta Gezawa. Kotun ɗaukaka ƙara a jihar Sokoto mai suna Sani Ibrahim hukuncin ɗaurin rai da rai saboda yin lalata da almajirai guda biyu. Wakiliyarmu Zainab Badamasi Shakallo na ɗauke da wannan rahoto.
Mai shari'a Ibayowi Tobi, wanda ya yanke hukuncin, ya ce kotun farko ta yi kuskure wajen kin amincewa da shaidun waɗanda abin ya shafa. Kazalika rahoton asibitin ɗaya daga cikin waɗanda aka lalata ya tabbatar da aikata laifin. Mai shari'a Tobi ya bayyana cewa laifin abin kunya ne kuma ya saɓawa ɗabi'ar ɗan adam, don haka ya maye gurbin hukuncin kotun farko da hukuncin ɗaura rai da rai. Bayan yanke hukuncin ne dai Barista Murtala ya bayyana cewa hakan zai zama izina ga masu aikata irin waɗannan laifuka.
An gaishe da Zainabu, sanɗinki da ƙoƙari. Daga kasuwar Ƙofar Wambai, gamayyar masu sai da kayan lambu suka miƙo kokensu ga gwamnatin jihar Kano da ta dubi halin da suke ciki, da ta dube su ta shigo da su cikin tsarin da gwamnatin Kano take yi wajen tallafawa masu ƙananan sana'o'i da wajen da za su zauna domin gudanar da sana'ar tasu cikin kwanciyar hankali. Wakiliyar mu Aisha Ibrahim Gwani na da ci gaban rahoton.
Gamayyar masu sayar da kayan lambu da suka haɗar da kabeji da dangoginsa da sauran ganyayyaki na amfanin yau da kullum da ke kasuwar Ƙofar Wambai sun miƙa ƙoƙon bararsu ga gwamnan jihar Kano, Kan matsalar rashin takamaiman wurin zaman da za su dinga gudanar da kasuwancinsu. Sun bayyana cewa a kullum ta Allah sai dai su kasa kayansu a gaban shaguna ko rumfunan jama'a kafin su zo su buɗe shaguna. Sun ƙara da cewa irin kayan da suke sayarwa kaya ne da suke buƙatar wurare buɗaɗɗu inda iska za ta dinga kewayawa, kasancewar kayan duk ɗanyu ne masu saurin riɓewa, kamar yadda shugaban masu sayar da kayan lambun Mustapha Abdulkarim ya bayyana wa shirin Ƙwarya Ƙira.
Musamman wannan gwamnati da muke ciki ta jihar Kano, yana da kyau ta sa himma sosai wajen kula da harkokin noman nan da kuma kasuwancin nan. Mu a karan kanmu a nan cikin kasuwar Ƙofar Wambai, gaskiya muna da ƙorafin guri. Ba mu da cikakken gurin da za mu gudanar da wannan business ɗin namu. Saboda kayan mu ba irin sauran kayan da ake sayarwa a kasuwar ba ne. Kayan mu kaya ne wanda yake baya buƙatar shago. Duk kuma kasuwar Ƙofar Wambai shaguna ne a cikin ta. Mu ba ma buƙatar shago, kayan mu yana buƙatar iska ne. To inda hali gwamnati ta sama mana gurin da za ta sa mu mu yi rumfuna irin namu wanda suka dace da kayan mu, wanda za su dinga shan iska, ta cire mu daga cikin kasuwar Ƙofar Wambai. Musamman in ta yi hakan za a samu tsaftar kayan, inda zai dinga shan iska ba zai dinga riɓewa ba. Amma cikin kasuwar ba wadatacciyar iskar da za ta firfita kayan ya samu lafiya, ba zai dinga riɓa da yana damun mutane da ɗoyi da kuma shara da sauransu ba. Wannan kayan galibin masu noma shi 'yan gida ne. To yana da kyau gwamnati duba sosai ta sa ido wajen cewa wannan abu nata ne, na 'ya'yanta ne, sannan kuma ta sa tallafinta wajen taimaka musu, ta duba manoma ta tallafa musu saboda a samu jiha ta dogara da kai.
Ya bayyana cewa jiha mai girma irin Kano kamata yi a ce waɗannan kaya ita take fitar da su, amma a yanzu wasu abubuwan sai dai a shigo musu da su daga maƙotan jihohi. Ya ƙara da cewa wannan harka tasu tana buƙatar a buɗa musu ita, domin kuwa idan gwamnati ta shigo cikin abin za a samu ci gaba a harkar, kuma matasa har ma da magidanta za su samu abin dogaro da kai a cikinta. Sun yi fatan gwamnatin wannan jiha da masu faɗa a ji za su yi duba akan wannan buƙata domin samarwa wannan jiha ci gaba ta fannin noman kayan lambu.
Sanni da ƙoƙari Indo. Muna fatan kiran da al'umma ke yi gwamnati za ta ji domin share musu hawayensu. A ci gaba da zaman da al'umma ke yi na kwanaki 9 babu wutar lantarki, sun ce babban bala'in shine ai sauro ya addabe su domin yakan hana su barci da walwala da jin daɗi. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci na ɗauke da ci gaban rahoton.
A ci gaba da koken al'ummar arewacin ƙasar nan ne da aka mai da su saniyar ware dangane da batun wutar lantarki. A yau dai an shiga kwana na 9 a cikin duhun dukununin da a halin yanzu dai babu wanda zai iya ba da ba'asin ga ranar fita. Ko a kwana-kwanan nan ma dai mai sauraro, mun kawo maka rahotanni mabambanta dangane da koke da kuma irin matsalolin da rashin wutar ta jefa arewacin Najeriya, musamman ma dai a nan Kano, a inda masu sana'o'i ke kukan cewa manya ne dai a hankali a hankali suke dafawa, su ma dai yanzu banda jin jiki babu abin da suke yi, yayin da kuma waɗanda ke ɗauko tallau tuni ma dai an daina ba su tallau ɗin. To sai dai a kwana-kwanan nan an lura cewa babban bala'in da talakawa suka shiga dangane da rashin wutar lantarkin, yadda suka ɗaura abota ƙud da ƙud da sauro, sauran da ya sanadiyar cutuka masu tarin yawa. Ga ma dai kaɗan daga abin da wasu ke bayyanawa dangane da matsanancin halin da suke ciki.
Ni ne wadda gayawa ɗan Fulani na Ibawa ɗan lemo. Ba mu da ba ma fama da dukkan matsaloli, ba ma sauro kaɗai ba. Ka a ba da cewa sauro ne kaza kaza, a'a, muna fama da matsalar ruwan famfo ma. Mun kuma muna matsalar tsadar rayuwa.
Ba mu ji daɗin abin ba, rashin wutan nan. Waya ba caji, power bank ba caji, har masu irin baburan nan mai caji su ma ba cajin. Rediyo na ma ba caji, sai haƙuri kawai muke yi. Wai wai wai, muna fama da sauro, sai dai mu ɗan samu wani ganye mu ɗan kamar mai korar gyambo.
Wani kira za ku yi gwamnati?
To don Allah gwamnati, a irin ƙoƙarin da kuke da kuma farin labarin ku da muke ji cewar nan da kwana 5 za a yi kaza kaza ɗin nan, to Allah a taimaka mana, tunda na ji duk ina ta ji a rediyo niyya alherin da gwamnati take. To Allah sa ta cika mana wannan alkawari nata.
Lami Zinaru wata matashiya ce, ta bayyana cewa a halin yanzu tsaka mai wuyar ma da suke ciki, hatta samari da suke ɗan leƙowa hira, kowanne ya janye ƙafarsa.
Ana ga rashin wuta ai ya taba mana rayuwa ga baki ɗaya.
Rayuwa kamar wacce?
Rayuwa ta 'yan matanci. Za ki gani saboda rashin wuta kana zaune a cikin gida sauro ya ƙara ƙaruwa. Zance idan za ka yi a ƙofar gida ko a cikin gida babu wuta, sauro sai ya ringa cizon ka. To kin ga ko mun shiga matsatsin rayuwa.
A ɓangaren soyayya da ake yi gudanarwa ta waya, ya kuke fama da yanayin soyayyar ku a yanzu?
Ah, to ai babu caji, ai yanzu gaba ki ɗaya ma wayoyi a kashe suke. Ai ba zancen soyayya, mu dai kawai a kama ɗauki inda ana so soyayya ta ci gaba da inganta.
Babban fatan dai mahukunta za su kawo ƙarshen wannan matsala a nan kusa, domin kuwa ko babu komai hakan zai kawo ƙarshen tarin zarge-zarge da kuma ƙorafe-ƙorafen da ake cewa matsalar wutar ma da gangan aka jawo ta.
A daidai lokacin da aka jiyo ɗaya daga cikin dattawan haɗakar ƙungiyoyin haɗin kai na yankin Ɗorayi na tsaro domin dai tabbatar da lafiya da zaman lafiya a wancan yanki. Har wa yau kuma shugaban cibiyar nan ta Ɗan Fodiyo Islamic Health Center a dai Ɗorayin ke yaba wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano kan abin da ya kira namijin ƙoƙarin da kwamishinan 'yan sanda ya yi wajen kawo ƙarshen matashin nan Gundura. Mai sauraro, wannan matashi dai Gundura ba sabon suna ba ne a kunnen ka na tabbata, musamman ma dai al'ummomin wancan yanki na Ɗorayi, domin kuwa shine babban takadarin da ya saura wajen jan zugar matasa 'yan daba masu tarin yawa su kuma afkawa mutane tun bayan da ɗaya abokin tagwaitakar tasa Birakita wanda tuni ya kwanta dama. Dan Fodiyo ya kuma ƙara da cewa irin wannan ƙoƙari da rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta yi ya samo asali ne kan namijin ƙoƙarin baturen 'yan sandan yankin wato DPO, wanda ya ce jami'i ne jajirtacce babu dare ballantana rana.
Mu bayyana jin daɗinmu da godiyarmu na musamman zuwa ga su 'yan sanda, kuma musamman sabon DPO da aka kawo mana wanda ake kiransa CSP Sani Umar a nan a Ɗorayi Kuntau. Ba shi ɗai kaɗai ba, gaskiya dukkanin 'yan sanda mu ne musu godiya, amma musamman dai shi in particular, in ji kuturawa, muna ƙara jaddada godiyarmu a gare shi. Me yasa? Tun farkon zuwan sa nan unguwar da Ɗorayi da kewaye sun aiwatar da ayyuka na ci gaban unguwar nan, sun aiwatar da ayyuka na tsaro a wannan unguwa tamu. Mun samu kwanciyar hankali, mun samu jin daɗi, kuma ku kanku 'yan jarida muna gode muku domin kun taka rawa muhimmiya wajen yaɗa abin da ke damun jama'ar Ɗorayi a gidajen rediyon ku da gidajen talabijin ɗinku. Don haka kuma 'yan jarida mun gode muku. Muna ƙara yin wata godiya ta musamman. Akwai wani wato kasurgumin mai da yake jagorantar tashin hankalin unguwar nan, ana kiransa Gundura, shi ma yana hannun 'yan sanda a bisa taimakon dai wannan DPO ne Sani Umar, CSP Sani Umar da ke nan Kuntau. To shi ma kama shi da aka yi mun ji daɗi sosai. Muna ma kira wa 'yan sanda su riƙe shi wato ainihin domin a ci gaba da bincikensa don mu samu biyan buƙata. A ƙarshe muna kira ga masarauta, ita ma ta mana alƙawari, masarauta Kano, cewa za ta agaza mana da kayan aiki, za ta taimake mu da abun da za ta iya wajen ganin mun samu tsaro cikakke a wannan yaki namu. A ƙarshe ita kanta gwamnatin jihar Kano muna mata godiya domin ita ma ta yi ruwa ta yi tsaki, mun kai mata roƙo, mun shigar da roƙo a samar da division na 'yan sanda, an samar da wannan guri, gashi ma an kammala gini.
Hattara dai matasa, musamman ma masu sha'awar daba, don kuwa idan har kere na yawo zabo na yawo, babu shakka wata rana za a haɗu.
Sanni da ƙoƙari baban 'yan biyu, an gaishe da mijin mace biyu. A nan kuwa wani rikici ne ya ɓarke a gidan mai da ke unguwar Farawa, a inda aka sharare fuskar manajan gidan man da wani zazzafan mari da kuma munanan kalamai sakamakon jiran dogon layin da ke wajen, har ma dai abin ya kai ga hukuma ta shiga tsakani. Wakiliyar Aisha Rabi'u Musa na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Rikicin da ya samo asali ne bayan da Abbas Abubakar ya zo ya faka motarsa a cikin gidan man da ke unguwar Farawa, wanda bayan ya faka motar tasa, shi ma dai ya bi sahun dogon layin da ke ciki. Sai dai ya ce ya hangi cewa ma'aikatan da ke ba da man sun fi karkatar da hankalinsu wajen masu mota da kyalli da ke cika tanki, saɓanin su da za su siya kaɗan. Wanda a nan ne dai bayan ya lura da hakan ya je ya same su ya kuma yi musu magana kan cewar su gyara abin da suke, domin kuwa kowa matsayi ɗaya ne a wajen, ko dan sun ga su ba su da mota mai kyalli ba kuma za a cika musu tanki ba. To sai dai shi ma'aikacin gidan man furucin na Abbas Abubakar bai masa daɗi ba, wanda a nan ne dai suka fara sa'insa, wanda jin wannan hayaniya ne ya sanya shi manajan gidan man ya jiyo ta ya kuma fito da nufin sasanta lamarin. To sai dai shi ma a nan ne ya haɗu da gamansa, domin kuwa Abbas ya riga da ya gama fusata a lokacin, sai kuma ga manaja ya tsoma baki, da hakan ya basa damar ɗaga hannu tare da sharara masa mari, ya kuma faɗa masa munanan kalamai, har ma dai ya ambace shi da sunan jahili. Ana dai cikin wannan turka-turka ne, wuri yayi wuri, hayaniya da zage-zage sai tashi suke. Daga bisani kuma sai ga jami'an 'yan sanda da ke Mariri suka yi dirar mikiya a wajen, a inda suka kwashi waɗannan iyayen gayya, suka kuma rankaya da su zuwa ofishinsu. To mai sauraro, bara mu turke a nan, alabashi ma ɗora a cikin shirinmu na gaba. Za dai mu ci gaba da bibiyar wannan batu, har dai mu ga abin da zai ture wa buzu naɗi.
An gaishe da Indo Kuma sanɗinki da ƙoƙari. Mai sauraro, da haka ne muka kawo muku ƙarshen shirin na wannan lokaci a madadin sashen namu na al'amuran yau da kullum, sai kuma shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman Aisha Rabi'u Musa, Aisha Ibrahim Gwani, Zainab Badamasi Shakallo. Ni Khadija Ismail Ahmad da na gabatar da shirin a wannan lokaci nake cewa mu kwana lafiya.